Danna subscribe, kala ka danna ƙararrawan sanarwa domin ka ci gaba da samun bidiyo.
An aje ranar Asabar ta 10 ga wata, a wannan watan da muke ciki, 10 ga wata, za a yi muƙabala a Shari'a Commission, inda wato ma'aikatar, wato hukumar shari'a ta jihar Kano. Kuma an aika wa da shi Malam Abdul Jabbar takarda hannu da hannu, na je na kai masa, ya karɓa, ya sa hannu, yana da masaniya. Na je wajen waɗannan haɗakar malamai, Coalition of Ulama, shi ma na kai wa shugabansu Malam Abdulwahabi, ya karɓa hannu da hannu, yana da masaniya. Don haka yanzu mu je a ci gaba da shirye-shiryen yadda za a ba da tsaro da yadda za a yi taron nan lafiya, a kawo Malam Abdul ya zo wurin nan lafiya, ya koma gidansa lafiya, su ma malaman su zo wurin lafiya, su koma gidansu lafiya. Duk gwamnati ta yi wannan tsarin yadda ba za a samu abu ba. Abin da ake da buƙata shine mutanen gari su saurara su kuma ji abin da zai wakana. Kuma a gurin an yi tsari yadda ba za a ci mutuncin wani ba, ba za a taba wani ba, ba za a tozarta wani ba. Za a yi muƙabalan nan ta ƙa'ida. Kuma malaman da waɗanda a farko waɗansu malaman ba su yadda ba, sun ce ba sai an yi muƙabala ba, kawai tun da ya aikata laifi a je a mar hukunci. Muka ce a'a, ai bisa tsari ya kamata a saurari mutum, shi ya ce a ba shi dama ya tattauna da malamai. Muka nemi malaman nan, da ba su yarda ba, daga baya suka ce su ma sun yarda. Waɗansu dama suna da ra'ayi a cikin malaman ma, waɗansu dama ba sa son a yi, waɗansu kuma suna son a yi. To duka dai yanzu an haɗu akan cewa a saurare shi, a ji abin da zai faɗa, a warware masalan nan, mutane su koma a samu zaman lafiya a jiha, a samu zaman lafiya a ƙasa, a samu zaman lafiya a musulunci.
To kamar da waye za su jagoranci wannan muƙabala?
Shi Malam Abdul Jabbar zai zo da mutanensa, su ma malaman za su turo mutanensa, sun kuma ba da wakilan da za su yi magana a gurin. Waɗanda aka yadda za su yi magana su kaɗai ne za su iya yin magana. Ragowar 'yan kallo da wanda a turanci kuke masa observers, wato masu saurare, an aika, amma babu wani daga waje. Duk daga cikin garin jihar Kano aka kirawo mutane za a saura, kuma jami'an tsaro za su ba da kyakkyawan tsaro. Za a yi taron nan a ƙare da safe, za a fara zuwa yamma.